Uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Yusuf, wannan tambaya da kai dai abin guda biyu ne. Na farko shine mu muna matuƙar mamakin yadda jam'iyyar APC bata muhimmanta rayuwar al'umma ba. Jihar Zamfara yanzu mu abin da ya dami al'ummar mu ga baki ɗaya rashin zaman lafiya. Kuma mu abin da muka ɗauka kamata ya yi duka duk abin da za a yi a tsaya a tabbatar da mutanenmu sun samu zaman lafiya. Idan yanzu baka manta ba, kwana 2 ko 3 da sun ka wuce, akwai 'yan uwanmu wasu yara 'yan sanda ba su ji ba su gani ba, su bakwai aka halbe su. Na ga bidiyo an ɗauko su gawawwakin su an zo da su cikin garin Gusau. Babu har yau wanda ya yi ma koda mutane ta'aziyya ko a ce ga abin da ya faru ko kuma Allah ya ji kansu ko kuma ga wannan abin da za a yi, babu wanda abin da ya da mutane. Amma kwatsamin sai ga mun ga takarda. Wannan takarda da an ce za a yi congresses ɗin nan 30 ga wata, yanzu jiya 11 ga wata wai an ka rubuta ma INEC ta ƙasa cewa an dawo da congresses ɗin Zamfara ranar Asabar. Ni yaushe mun kai wannan irin lalacewa ne da za a ce kawai an raina mutane haka? Don wannan raini ne. In ba raini ba, ba ku da kuma mutanen da ya kamata a ce ku ne kun kafi ma kowa a girmama doka. Na kawai a ce wai an aika da notice jiya, yau a Juma'a, gobe Asabar za a yi congresses. Wannan ya saba ma doka kaɗan. Don haka nan sai muka kira mu ma emergency meeting. Wannan shine abu na biyu. Idan baka manta ba, yanzu group ɗinmu dama mutane ne guda biyu mun ka haɗe mun ka ce mun yadda dama tare muke. Allah ya kawo faraka tsakaninmu, mun dawo mun yafi juna kuma mun zauna za mu yi aiki tare. Now mu dama ni ina da EXCO, Yari yana da EXCO. Haɗuwanmu muka ce mun amince mu mun saukar da namu ga baki ɗaya. Don haka nan EXCO na ɓangaren Yari mun yadda su ne EXCO kuma su ci gaba da gudanar da jam'iyya. Kwatsam Mai Mala ya je ya sha abin da ya sha, hau drum ya faɗa abin da ya ga dama Gusau. Mu kuma muna ganin harka ce ta siyasa, kahin ma Allah ya mashi sutura mu ya mana a cikinta. Don haka nan tun da shi ma ya yi aika-aika da ya mu ma mun kai mashi tamu aika-aika. Mutanenmu suka ce ba su yadda ba. Ɓangaren Yari waɗanda su ne shugabannin jam'iyya sun ka garzaya kotu domin su nemi haƙƙinsu, domin wannan shine abin da ya kamata a yi. To suna kotu, kotu ta ce ga yanda za a yi. Su yanzu APC sun ga sun riƙa sun isa, ba dole ba ne su yi biyayya ga kotu. Sun ce yanzu su za su yi congress. To alhamdulillahi. Don haka nan wajen meeting ɗinmu an samu farraka tsakankaninmu. Wasu daga cikin mutane na da mutanen Yari mun ce mu ba mu yadda ba, tunda sun ce su ba su iya girmama kotu, to mu haɗu gobe wajen wuri. Mun ba mutanen mu oda da komi, duk an yi shirye-shirye, mun ba su kuɗi ɗaya da komai. In an ce za a yi congress gobe, za mu tsayar da mu ma 'yan takarkaru, za mu yi congress, za a yi parallel congress a Zamfara. Kuma ana gamawa za mu ruga kotu, mu ma za mu je mu kai ƙara ga abin da ya faru, domin na ɗaya APC bata bi doka ba. Akwai guidelines da ta fitar da su da komai, akwai abubuwan da ya kamata a yi duka ba wanda an kai. To don haka nan za mu je kotu mu kalubalanci wannan, ba ma shi ɗaya ba, za mu kalubalanci halaccin Mai Mala da kwamitin shi ga baki ɗaya. Haramun ne, bai cancanta ya yi ba, kuma duk abin da ya gina za mu nemi cewa kotu ta rusa shi, kuma komin daren daɗewa sai an rusa duk yadda an ka ɗora sama ta faɗo shikenan. Tunda haka na ake so sai a zo a yi haka. Yanzu a wannan matsayi muke. Su kuma ɓangaren Yari wanda suke ƙarƙashin Lawal El Liman Honorable, wanda shine chairman, wanda su ne sun ka je kotu, kuma kotu ta ce a yi maintaining status quo, ma'ana kowa ya tsaya inda yake. Ma'ana shi Lawal El Liman yanzu shine ya kamata ya zama shine chairman na APC na Zamfara a cewa ta kotu, wanda ya kamata a girmama kotu. To amma su sun ce sun fi ƙarfin kotu, ba za su yi ba. To wancan ruwansu. Don haka nan ɓangaren shi Lawal El Liman da waɗanda mutanenmu wanda suke ganin tsayawa a harkar kotun ta yi, to su suna nan ba za su kotu ba, sun ce su ba su shiga wannan shirme da badakala da za a yi gobe, ba ma abin da ya dame su da ita, baccin su ma su za su yi gobe. So su mun amince su tsaya su yi ta tahiya su yi abin da za su yi. Mu kuma waɗanda ba su yadda ba su ma su je su shiga su yi abin da za su yi, in sun gama mu je kotu. Wannan shine abin da muka tattauna, kuma shine abin da muke kan shi, kuma bi iznillahi shine za mu yi. Ya rage ma APC, in tana son a zauna lafiya a zauna, su ne a cikin gidan gilashi, mu ba abin da ya dame mu. Don haka.